Da haka. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna muku yadda za a yi participating a Zeta Chain airdrop, wanda idan mutum ya yi, so za su ba shi wannan point ɗin guda 5,000, wanda kuma muna kyautata zaton kusan wannan point ɗin za a converting zuwa coins ɗinsu idan har aka yi launch aka shiga mainnet. So abun da ake buƙata a nan shine mutum ya kasance kuna tare, kuna da Twitter account, ku yi verifying account ɗinku da ku yi verifying da Twitter, sannan ku yi connect wallet ɗinku da Trust Wallet ko MetaMask ko kuma Coinbase. Amma ku tabbatar da cewa network ɗin, wato yana kan network ɗin yana kan Ethereum blockchain ko kuma network ɗin yana kan Ethereum ko kuma BNB dai ko Polygon. Ku tabbatar kamar yadda na nuna muku kwanakin baya, idan har mutum zai participating wani airdrop ko makamancin haka, za su ce a kan Ethereum blockchain za su yi abun ko kuma a kan BNB blockchain za su yi a wannan airdrop ɗin, ko kuma su ce za su a kan Polygon blockchain za su yi wannan airdrop ɗin. Kun gane ai. So zan sake link ɗin. In sha Allah zan tura link ɗin. So abun da za ku buƙata farko, da zaran kun danna kan link ɗin, idan wurin connecting ɗin bai yi ta browser ba, sai ku gwada da Kiwi browser. Wurin connecting ɗin zai yi batun yi, amma wani lokaci za ku ga zai ta nuna muku kun yi connecting na Twitter amma bai yi ba. So gaskiya sai ku canza, sai ku ɗauki link ɗin ku yi amfani da Kiwi browser idan har Chrome browser bai yi ba. Idan Kiwi browser ma bai yi ba, sai ku yi amfani da wannan, menene ma? Mimis browser. So da zaran ya nuna muku, zai nuna muku a nan wannan connect, yes, verify with Twitter. So abu na gaba. So kun ga da na danna, saboda hoto ne, to za su ce ku yi authorizing, ku yi authorize app ɗin, sai ku danna. So idan ya yi, za su nuna muku kun yi connecting. So idan ya yi, zai nuna muku kun yi connecting. Ga hoto na gaba, za su ce continue, ku yi ta tafiya continue, ku danna dai continue. Aha, sai zo nan wajen za su nuna muku connect wallet, next stage kenan. Connect wallet and get asset. So kun gani, za ku connect wallet ɗinku. So daga nan kuma za su ce ko MetaMask ko kuma Coinbase, get a wallet, ko kuma ku shiga nan za su nuna muku wallet ɗin wanda kuke so, sai ku yi connecting. Idan kuka shiga cikin wallet ɗin sai, amma kafin ku shiga ya kamata ku je ku shiga cikin wallet ɗinku, ku canza network ɗin ya koma kan BNB ko Polygon ko Ethereum. An gane ai, mun riga da mun yi wannan karatun a baya, saboda haka abu ne mafi sauƙi, sai ku canza. To, yauwa, idan kuma a Mimis ne, saboda ni a Mimis browser nake amfani. Idan a Mimis kuma, sai ku yi downloading Mimis browser a Play Store, sai ku yi adding extension. Wato idan kuka yi downloading Mimis browser, a yanda ake adding extension, za su nuna muku dukkan wallet da muke da su. An gane ai. Yauwa, sai ku shiga ku sa passphrase ɗinku da password, shikenan kun yi adding. Ya kamata in yi video yanda za a yi amfani da Mimis browser, saboda MetaMask gaskiya yana da wuyar sha'ani, yana da wahalar da mutane, sannan kuma yana da nauyi sosai lokacin da mutane za su shiga. Amma dai ku yi amfani da MetaMask ɗinku. Idan kuma akwai wanda za su yi amfani da Mimis ɗin, shikenan, ba damuwa. So next. Yauwa, to kun ga yanzu a alal misali na danna kenan, zan yi connecting wallet ɗina da Zeta Chain. So yanzu zan danna kan next. So kun ga na danna next, connect to account 2. So ba wai ainihin wallet ɗina ba ne, na ainihi take wannan airdrop wallet ne. So na danna connect. So kun ga yanzu yana connecting. So masha Allah, kun ga yana ƙoƙarin connecting. So kun ga ya yi connecting. So switch network. So kun ga na yi connect ba, sai in yi confirming. So kun ga already ma ya yi automatic. So mun ce kun ga yanzu in yi requesting asset ɗin da za a bayar. So yanzu zan shiga wajen, zan shiga wajen. To ga ɗan dai bayanin su.
So kun ga sun ce you can request once every 48 hours. Your Twitter account must be over one month old. Zeta Chain use YYY. Kun gani, ya kasance dai Twitter account ɗinku ya kai sama da wata ɗaya. So yanzu zan yi request asset. So kun ga yanzu na danna. So kun ga yanzu har ina ga sun bani idan ban manta ba. Successful requested three Zeta Chain in Golik. You will receive three Zeta and gas fee. Yes, and gas asset on your wallet soon. So kun ga na yi try to swapping. Duk akwai yanda za a yi swapping da dai sauransu between da kuma bridging na between wannan bridging na kamar transaction dai between network. So in sha Allah duka dai in akwai waɗannan abubuwan za mu zo mu yi bayanin su. Yanzu dai ga yanda za a yi domin mutum ya samu wannan Zeta Chain ɗin guda 5,000 da suke bayarwa. Sauran bayani kuma in sha Allah za mu zo mu duba mu yi wa kowa bayani in sha Allah da yardan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. So bayan duba, okay. Ina wajen Larger bot ba? So kun ga kamar wallet ɗin ma bai yi connecting ba. Bari dai in ƙara shiga. Don wani lokaci zai iya nuna wallet ɗin mutum bai yi connecting ba amma ya nuna maka yayi connecting. So mutum dai ku tabbatar da cewa wallet ɗinku is connected. An gane ai. Yauwa, so kun ga yanzu na samu wannan, kun gani? Da ace ban yi wannan abun ba da kun ga dai yanda wurin da na bi na shiga suka bani. Kun ga yanzu sun bani wannan Zeta Chain ɗin point ɗinsu guda 5,000, ga rank ɗina gashi nan. In sha Allah akwai sauran bayanai da kuma yanda za a bi a yi airdrop ɗin, za mu yi bayanin su ba tare da ɓata lokaci ba. In sha Allah a biyo mu, ga dai 5,000. So zan tura muku link ɗin sai kuma ku yi. Ok, wurin ina larger bot na shiga ɗazu ko? Ehen. Ana swapping da dai sauransu. So duka mun yi wannan. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ku tabbatar da komai naku ya zamo yanda suke buƙata. Kun yi connecting abubuwan da suke buƙata. An gane ai. So wannan dai shine bayanin. Bara mu yi adding ɗin shi saboda kada mu manta. Kada ku manta ko da yaushe ku ringa adding wannan ɗin idan har ba application ba ne ku yi adding saboda mantuwa. Kun ga yanzu na yi adding ɗin shi kawai idan na tashi ga inda zan gan shi a nan. Zai dropping a wannan ɗina. Kun gan shi gashi nan Zeta Lab. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.